Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Bayanai na nuni da cewa Ghana na ci gaba da zama ƙasar da Amurka ke amfani da ita don gudanar da ayyukan soji a yammacin Afirka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 10,000 sun rasa matsugunansu cikin kwanaki 3 a Sudan. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Amurka ta baiwa Ukraine tabbacin bata kariya na tsawon shekaru 15. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kwanaki 4 da suka gabata, gwamnatin Amurka ta sanar da kai hari kan abin da ta kira tungar mayaƙan IS a jihar Sokoto tare da haɗin gwiwar gwamnatin Najeriya. Bayanai sun nuna cewa Amurka ta yi amfani da sansanin sojinta da ke Ghana wajen harbo makamin da ya jira a ƙauyen Jabo da ke jihar Sokoto. Rukayya Abba Kabara ta duba mana irin rawar da Ghana ke takawa a wannan sabon lamari mai cike da sarƙaƙiya.
A wani binciken kwakwaf da kafar yada labarai ta Reuters ta gudanar makon jiya, ta bankaɗo yadda sannu a hankali Amurka ke jibge sojojinta a Ghana, duk da cewa babu sanarwa a hukumance game da hakan. Amma dai ba shakka Accra na zama wani shinge na musamman da Amurka za ta yi amfani da shi wajen sanya idanu a nahiyar Afirka ta Yamma. Rahotanni sun ce sama da jiragen yaƙin Amurka 20 ne aka jibge a Ghana tsakanin watan Nuwamba zuwa Disamba, kamar yadda guda daga cikin fitattun 'yan jaridar ƙasar kuma mai sanya idanu kan harkokin tsaro Idiyasu Tanko ya shaida.
US aircraft have flown in from several parts.
Ya ce sojojin Amurka sun iso Ghana daga sassan duniya daban-daban, ciki har da Amurkan da kuma Djibouti, kuma daga bisani jiragen sun tashi daga Accra da Tamale zuwa arewacin Najeriya kafin su dawo.
Head to northern Nigeria and back.
Bayan tilasta musu barin jamhuriyar Nijar a 2024, wannan na nufin Amurka ta zaɓi Ghana don jibge sojojinta. Ko da yake a yanzu a bayyana take Amurka na amfani da Ghana a matsayin sansanin sojojinta a yammacin Afirka, amma akwai wata yarjejeniyar soji tsakanin Washington da Accra da aka sanya wa hannu a 2018, kamar yadda Ilyasu Tanko ya tabbatar.
Part of the agreement was that US Armed Forces.
Ya ce cikin wannan yarjejeniya akwai baiwa Amurka damar jibge makamai a Ghana, kuma za su iya shigar da kayan aiki duk lokacin da buƙatar hakan ta taso ta hanyar amfani da gine-gine da sauran kayan amfanin sojojin Ghana.
Infrastructure of the Ghanaian Armed Forces.
A cewar ɗan jarida Ilyasu, wannan yarjejeniyar ta baiwa Amurka cikakkiyar dama da kuma ƙwarin gwiwar aiwatar da matakin da ta ɗauka a Najeriya cikin sauƙi. Kuma duk da cewa RFI ta tuntuɓi gwamnatin Ghana kan wannan batu kai tsaye, amma har yanzu bata ce komai ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Hukumomi a Ghana na tsare da 'yan Najeriya 141 bayan wani samame da suka kaddamar kan masu damfara ta kafar intanet a cikin ƙasar. Kamun, wanda aka gudanar tun ranar 27 ga watan Disamba a birnin Accra fadar gwamnatin ƙasar, na zuwa ne bayan samaman da haɗakar jami'an ma'aikatar kula da ayyukan intanet da rundunar 'yan sandan Ghana da kuma jami'an shige da fice suka kai. Ministan yaɗa labaran Ghana Samuel George ya tabbatar da cewa ana tsare da 100 daga cikin 'yan damfarar a Tabora, sai kuma 41 a Lashibi. A cewar sa, waɗannan yankuna biyu sun zama manyan wurare da ake gudanar da harkokin damfarar mutane a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta kammala horar da matasa 7,000 waɗanda ta yaye su ƙarshen makon jiya a matsayin jami'an tsaron gandun daji. Za a tura dubban jami'an tsaron gandun dajin ne zuwa jihohi bakwai waɗanda suka fama da matsalar tsaro. Kanal Muhammad Ibrahim Makiga, masanin tsaro a Najeriya, ya baiwa mahukuntan ƙasar shawara kan yadda za su tabbatar da cewa matakin da suka ɗauka ya yi tasiri.
Kowane gandun daji da take kowane wuri tana nan ana da hotonta, abinda ake ce ma map, ana da wannan hanyoyi da waɗannan mayagu suke shigowa gandun dajin nan, ana da ainihin wurare masu hatsari wanda ake duban waɗannan 'yan mahara suke zama a waɗannan gandun dajin. To shine za a bi a fatattake su, ka tabbatar sun hita sun bi wannan gandun dajin, sannan hanyoyi da duk suke bi suke shiga, sai a sa jami'an wannan gandun daji su dace waɗannan hanyoyin da za su bi su shiga.
Kanal Muhammad Makiga, masanin tsaro a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda 'yan ƙasar da masu ƙananan sana'o'i suka fara ƙorafi dangane da yadda har yanzu farashin sufuri ya ƙi sauka bayan rage farashin mai da matatar Dangote ta yi, inda daga bisani su ma dillalai suka sanar da rage nasu farashin a wani abu da ake kira gasar, wato gasa a fannin makamashi da suke da juna. Ko da yake bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a ƙarshen mako, shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC Bashir Bayo Ojulari ya ce gasar da ake tsakanin 'yan kasuwar man zai amfani 'yan ƙasar saboda yadda farashin sa zai ci gaba da sauka. Ojulari ya kuma bayyana cewa an kammala aikin bututun iskar gas da ya tashi daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano, wanda za a yi amfani da shi wajen isar da gas ɗin kai tsaye zuwa arewacin Najeriya. To a wani abu da ake ganin cewa ba wato baya rasa nasaba da harin da Amurka ta kai tarayyar Najeriya, a nasu ɓangaren mahukunta a makociyar ƙasar wato jamhuriyar Nijar sun shelanta kafa dokar ta ɓaci da ke sanya ilahirin al'ummar ƙasar da kuma dukiyoyinsu a matsayin waɗanda gwamnati za ta iya yin amfani da su don kare ƙasar daga duk wata barazana ta tsaro. Wannan mataki yana ƙunshe ne a sanarwar da aka fitar bayan taron majalisar ministoci a ƙarshen makon jiya. To ko me wannan dokar ke nufi? Tahiru Gimba tsohon jami'in tsaro ne kuma masharhanci, ga ƙarin bayaninsa.
Yaƙi in ya fuskanto ƙasa ko ana cikin yaƙi ko ya fuskanto gadan-gadan, irin wannan matakai ne ake ɗauka aka cewa mobilization da kowa da kowa, ɗan ƙasa wanda aka ce maka ɗan ƙasa, ko mace ko namiji ko yaro ko babba. Duk abin da kai da kanka ɗan ƙasa da abin da ka mallaka duk ana ɗaukar shi a sa cikin nan yaƙi a ceci ƙasa. An kama yaƙi. To yanzu ku ka gani kadiba, mun ga wasu makwabtanmu sun ba da izini ana ga musu lugudan wuta. Hausa ke cewa in ka ga gema makwabcinka ya kama da wuta, ka sa mana naka ruwa. Shine wannan ko cikin ta ɓace tsari na tanadi an ka gyara shi, wannan doka an ka mata gyara fuska, an ka tace ta da kyau don ta amfani ƙasa ko cikin ta ɓaci.
Tahiru Gimba daga jamhuriyar Nijar. An fara kirgen ƙuri'u bayan zaɓen shugaban ƙasar Gini da aka gudanar a ƙarshen mako, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa an kammala shi ba tare da wata hatsaniya ba. Al'ummar Gini Conakry mutum sama da miliyan 6.700 ne suka fita rumfunan zaɓe a jiya Lahadi domin zaɓar wanda zai jagorance su tsakanin 'yan takara tara, ciki har da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Mamadi Doumbouya. Rahotanni sun ce an fuskanci ƙarancin fitowar jama'a a rumfunan zaɓe da dama a babban birnin ƙasar Conakry da kewayensa. Su ma masu sanya ido a zaɓen sun shaida yadda zaɓen bai yi tasiri ba idan aka kwatanta da zaɓen jin ra'ayin jama'a da ya wakana a ƙasar a watan Satumba. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wasu alkalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna yadda mutanen da yawan su ya haura 10,000 suka rasa matsugunansu cikin kwanaki 3 a yammaci da kudancin Sudan a makon da ya gabata kaɗai, sakamakon ta'azzarar yaƙin ƙasar tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan RSF. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce tsakanin ranar 25 zuwa 26 ga watan da muke na Disamba, mutane fiye da 7,000 suka rasa matsugunansu sakamakon hare-haren da aka kai ƙauyukan Ummu Baru da Kinoi na yammacin Sudan da ke iyaka da Chadi. Da bai da mayaƙan na RSF suka ƙwace iko da birnin El Fashir da ke arewacin Darfur cikin watan Oktoba. Mayaƙan na ci gaba da kutsawa yammaci a baya-bayan nan tare da share 'yan kabilar Zaghawa a yankin da mayaƙan kawancin gwamnati ke iko da shi, lamarin da ke tilastawa mutane tserewa daga matsugunansu zuwa wasu yankuna na Chadi. Ko a Juma'ar da ta gabata sai da wani harin jirgi marar matuki ya kashe wasu sojin Chadi biyu a garin Tine da ke kan iyakar ƙasashen biyu, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta tabbatar. Alkaliman na IOM sun ce daga ranar Kirsimeti zuwa Juma'ar da ta gabata wasu ƙarin mutane 3,100 su rasa matsugunansu a garin Kadugli na kudancin Kordofan.
Birtaniya ta sanar da sanya tsauraran matakai ga 'yan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ke neman bizar shiga ƙasar ta Turai kan abin da ta kira rashin mutunta haɗin kai daga Wato rashin samun haɗin kai daga Kinshasa game da sabbin dokokinta. Birtaniya ta ce Congo ta ƙi amincewa da bata haɗin kai wajen mayar da bakin haure 'yan ƙasarta da suka shiga London ɗin ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma waɗanda aka kama da aikata laifuka. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta sanar a ƙarshen mako cewa duk wani mutum daga ƙasashen ƙetare da bashi da cikakkun takardun zama a ƙasarta to ya zama dole ya koma ƙasarsa ta asali. Somaliya da ƙungiyar Tarayyar Afirka sun mayar da martani tare da kakkausar suka akan Isra'ila bayan da ta zama ƙasa ta farko da ta amince da halascin yankin arewacin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
A ranar Juma'a da ta gabata ne Isra'ila ta bayyana amincewarta ga kasancewar yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, abin da ya sanya Somaliya ɗaukar wannan mataki a matsayin mummunan farmaki a kanta wadda ka iya haifar da rudani a lokacin yankin, a yayin da ƙasashe da dama tare da ƙungiyar Tarayyar Afirka suka yi Allah wadai da wannan mataki na Isra'ila, tare da gargaɗin cewa hakan kan iya jefa yankin cikin halin kakanikayi. A saboda haka ne shugaban ƙungiyar ta AU Mahmud Ali Yusuf ya bayyana cewa yankin na Somaliland na nan a matsayin wani ɓangare na Somalia ba tare da wani haufi ba, don haka Isra'ila ta daina yi wa yankin kutse. Da yake nasa jawabin a taron gaggawa na Majalisar Dokokin Ƙasar jiya Lahadi, Shugaba Hassan Sheikh Mahmud na Somalia ya bayyana cewa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aikata mummunan cin zarafi da ba taɓa gani ba a tarihin ƙasar. Ya ci gaba da cewa yana ƙarfafawa al'ummar ƙasarsa gwiwa su kwantar da hankalinsu tare da haɗa kawunansu ba tare da barin wasu masu kutse su yi nasara a kansu ba. Sannan a nasu ɓangare 'yan majalisar dokokin ƙasar suka zartar da wani ƙuduri na bai ɗaya da ya bayyana matsayin na Isra'ila a matsayin mara tushe balle makama, duk da cewa matakin ya taso ne ganin cewa Somalia ba ta da iko da Somaliland tun bayan da ta ayyana 'yancin kai a shekarar 1991, matsayin da bata taɓa amincewa da shi ba.
A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya an fara ƙidayar ƙuri'un zaɓen gama gari wanda ya ƙunshi na shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokoki da na jiha da kuma na wakilai da ya gudana ƙarshen mako. Masu zaɓe mutum miliyan 2.400 ne suka cancanci kaɗa ƙuri'a a zaɓen da shugaba mai ci ke neman yin tazarci a wa'adi na uku. An fuskanci jinkiri wajen kaɗa ƙuri'a a wasu rumfunan zaɓe a babban birnin ƙasar Bangui, sai dai kuma a galibin wurare zaɓen ya gudana ba tare da wata matsala ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Amurka ta baiwa Ukraine tabbacin bata kariya na tsawon shekaru 15 tare da yiwuwar tsawaita hakan. Sai dai shugaba Volodymyr Zelensky ya ce suna neman ƙarin wa'adi bayan ganawar da yi da Donald Trump. A jiya ne dai aka yi tattaunawa tsakanin Zelensky da Trump a Florida, inda shugaban na Amurka ya ce ana dab da ƙulla yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin kusan shekaru 4 da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
And I do think we're getting a lot closer, maybe very close.
Kamar ko da wani lokaci idan shugaban Amurka Donald Trump na magana game da halin da ake ciki a Ukraine, yakan yi ƙoƙarin ƙarfafa musu gwiwa game da cimma yarjejeniyar zaman lafiya. To sai dai a wannan lokacin ma bai cikakken bayani game da inda aka kwana kan batun ba. A cewar shugaban Ukraine Vladimir Zelensky, tattaunawar da ake yi kan zaman lafiyar ƙasar na da matuƙar wahala, musamman makomar yankin Donbass, wanda ya kasance ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da ake tafka muhawara a kai.
We have to respect our law and our people. We respect.
Zelensky ya ce dole ne mu mutunta dokokinmu da al'ummarmu game da makomar yankin da muke da iko da shi. Shi ya sa shugaba Trump ya ce batu ne mai wahala. Muna da matsaya daban da Rasha akan wannan batu.
And of course we have with Russians different positions on it.
Shugaban na Ukraine ya sake jaddada cewar duk wani muhimmin mataki game da makomar ƙasar dole ne a kaɗa ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ko kuma miƙa shi majalisar dokokin ƙasar don ta amince da shi. To sai dai Trump ya ce a shirye yake ziyarci Kiev da kansa idan buƙatar hakan ta taso.
I've offered to go and speak to their parliament.
Trump ya ce ina shirye in je in yi jawabi gaban majalisar Ukraine idan hakan zai taimaka wajen baiwa rayuka 25,000 kariya a cikin wata guda, zan yi hakan.
I would certainly be willing to do that.
Trump ya ce dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna a yanzu a shirye suke su kawo ƙarshen yaƙin, wanda ya sanadiyar mutuwan mutane da dama.
To an gaida Kamis Sale. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a Florida yau Litinin, inda Trump ke sa ran a tsallaka mataki na gaba game da yarjejeniyar zaman lafiyar Gaza. Ganawar ta Trump da Netanyahu na zuwa ne a daidai lokacin da wasu jami'an White House ke fargabar cewa Isra'ila da Hamas na jin kafa game da shirin aiwatar da yarjejeniyar karo na biyu. Trump, wanda ya ce Netanyahu ne ya buƙaci tattaunawar da za a fara nan ba da jimawa ba, Ana kyautata zaton zai sanar da sabuwar gwamnati a Gaza da kuma aiwatar da shirin jibge dakarun wanzar da zaman lafiya a zirin nan da watan Janairu. Thailand ta zargi Cambodia da karya sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da suka sanya wa hannu bayan makonni da suka shafe suna rikicin kan iyaka, inda a yanzu ta ce ta harbo jirage marasa matuƙa 250. A ranar Asabar ta gabata ne Thailand da Cambodia suka amince da cimma sabuwar yarjejeniyar da nufin kawo ƙarshen sabon rikicin kan iyaka tsakanin su, wanda ya kashe gwamman mutane tare da raba fiye da mutane miliyan 1 da mahallansu a wannan wata kaɗai. To sai dai sabbin zarge-zargen da Bangkok ta yi da kuma barazanar ta na sake yin nazari game da sakin sojojin Cambodia da Thailand ke tsare da su ya haifar da shakku game da ɗorewar yarjejeniyar.